To tambayar biyu ce: wane mutum ya fi, kuma wane aiki ya fi? Saboda sahabbai sun kai matuƙa wajen son a umarce su su yi ko a hana su su hannu. Hatta kai mutum yana tambayan wani aiki Allah ya fi so, wani aiki ne ya fi dacewa, wane ne ya fi kaza. To Annabi alaihi salatu wassalam yakan ba kowa amsa gwargwadon yanayin shi mai tambayar. To amma wannan hadisi wanda Sheikh Muhammad Nasir Addini Albani ka cikin Silsila Sahiha daga Abdullahi dan Umar, Annabi alaihi salatu wassalam da aka tambaye sai ya ce: "Ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum linnas. Ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum linnas." Wanda Allah ya fi so duka a cikin mutane, wanda ya fi amfanar mutane, wanda ya fi amfana. Ku kula da kyau, amfana, anfa'uhum. Dama an hausantar da kalmar amfana, wanda ya fi amfana. To shi annafu ɗin nan akwai annaf'ul maddi, akwai annaf'ul ma'anawi. Wani amfaninsa ilimi ne zai baza, wani amfaninsa kuɗi ne zai bayar, wani basira, wani hikima, wani ilimi, wani kowane ɗan adam akwai wata baiwa da Allah ya masa wanda wani zai iya amfanuwa da ita. Haka shi yasa ya ce annaf'u, annaf'u dunawi wal ukhrawi wal qasir wal muta'addi. Duk wani amfani da wani zai samu da kai, ka amfanar da wani da baiwa da basira ko da kuɗi ko da ilimi da Allah ya maka, to a wajen Annabi alaihi salatu wassalam kai ne Allah ya fi so. Khairun nas anfa'uhum linnas, ahabbun nas ila Allah anfa'uhum linnas. Kun ji amsa ta farko. Sai ce wa ahabbul a'mal ila Allah azza wa jal, ahabbul a'mal, aikin da Allah ya fi so kuma a wannan babin, sururun, sururun yudkhiluhu ala muslimin, sururun yudkhiluhu ala muslimin, farin ciki da za ka shigar da shi a rayuwar wani, ka shigar ma da wani farin ciki, ka shigar ma da wani alheri. Wannan shine abu na farko cikin ayyukan da Allah ya fi so a cikin wannan babi na mu'amala. Sai ya ce au ya kashifu anhu kurbatan, au ya kashifu anhu kurbatan, ko kuma ya yaye masa. Abu na biyu, ya yaye masa damuwa. Ka yaye wa mutum damuwa. In baka iya sa masa farin ciki ba, to yaye masa damuwa. Sai ce au ya qadi anhu dainan, ko kuma ka biya masa bashi. Ana bin sa bashi na kuɗin haya, ko bashi na school fees, ko bashi na asibiti, ko bashi, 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 bashi. Ka je ka tarar da wani yana cikin damuwa, ka ce me damuwarka? Ya ce bashi. Ka ce ba komai, zan biya ma. Au taɗurudu anhu ju'an, ko kuma ka kore masa yunwa, ka raba shi da yunwa. Raba mutum da yunwa iri biyu ne: akwai raba mutum da yunwa nan take, akwai raba mutum da yunwa mai dogon zango. Mai gajeren zango, ka ɗauki dafaffen abinci yanzu ka bashi, ko ka ɗauki ɗanyen abinci ka bashi ya je ya dafa. Mai dogon zango, ka koya masa sana'ar da zai je ya yi idda zai dinga cin abinci. Amma an ce ka koya wa mutum kamun kifi ya fi ka bashi kifi gasasshe. Na to dan ka koya masa kamun kifi, to zai ci na yau, ya ci na gobe, ya ci watakila har shi ma sai ba wani. So da haka wannan yana cikin au tadrudu anhu ju'an. Annabi alaihi salatu wasalam bayan ya lissafo waɗannan abubuwa, sururun yudkhiluhu ala muslimin, aw yakshifu anhu kurbatan, aw yaqdi anhu dainan, aw tuqridu anhu ju'an, sai ce wali an amshiya, wali an amshiya ma akhin li fi hajatin ahabbu ilayya. Mu tafi tare da wani mai buƙata, in raka shi ko in shige masa gaba ko in masa hanya ya biya bukatarsa, Sai ce me? Ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha masjidi, ya'ani masjid al-Madina, shaharan. Kula da kyau, kama hannun mutum ce da Allah ina son da Allah ka taimaka min, ka shigar da ni, ko ka yi min hanya, ko ka tsaya min, ko in na zo da kai za a yi min, ko na ce kai ka turo ni za a yi min, ko in ka bani takarda za a yi min, za a bani, ko za a tare min, ko za a kiyaye ni, ko in ka tsaya min ba za a cuce ni ba, ko in aka ji ina tare da kai zan amfana. To Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in yi wannan ya fi na itikafin wata guda a masallaci na. Masallacin Annabi alaihi salatu wasallam, in kai itikafi a cikinsa, ba fa sauran kamar masallatai ba ne. To ya ce ya fi ka shiga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai itikafi wata guda. Sai ce wa man kaffa ghadabahu, wanda ya iya yi ma fushinsa linzami, satarahu Allah, satara Allah auratahu, Allah zai rufa masa asiri. Duk wanda yake haɗiye fushi, dan za mu ji a cikin bayanan da Malam Ibnu Qayyim ya mana a cikin Madarijus Salikin, cikin abubuwa guda huɗu da suke rushe ɗan adam su munana shi a wajen mu'amala, a ciki akwai gadab, da abubuwa guda takwas da shi kansa gadab ɗin yake haifarwa. Kisan kai a cikin gadab ne, faɗa, yage-yage, kashe-kashe, duk a cikin fushi ne. Yasa ce la taghdab, faraddada miraran la taghdab, wal kazimin al ghayza wal afina anin nas. Wa man kazama ghayzahu, wanda ya haɗe ko ya riƙe fusatarsa da yunƙurin ɗaukan matakinsa, walau sha'a an yumdiyahu amdahu, da zai so ya zartar da wannan abin zai iya zartar da shi. Mala Allahu qalbahu raja'an yawmal qiyamati, shi kuma wannan Allah zai cika zuciyarsa da fatan zai shiga aljanna tun kafin ya shiga aljannar, domin alkiyama tsoraci ake. In kai Allah ya sa maka amnu da amanu da imanu, to ka riga ka wuce. Sai ce wa man masha ma akhihi fi hajatin, wanda suka tattaka, ya tattaki da ɗan uwansa, fi hajatin, don biyan buƙatar ɗan uwan, hatta ta tahayya lahu, har wannan buƙatar ta yi masa sauƙi, aka samu buƙatar cikin sauƙi. Asbata Allahu qadamahu, Allah zai tabbatar da kafarsa, digadigansa, yawma tazulul aqdam, ranar da kafafuwa suke zamewa. Wa inna su'al khuluq, mummunan hali, yufsidul amal, yana ɓata aiki, kamar yufsidul khallul asal, kamar yadda aka ɗauki farau-farau ko wani abu mai gasar a ciki aka zuba shi a cikin zuma, sai kaga ya disa shi zaƙin zumar. To haka nan wato mummunan hali yake ɓata wato ainihin aiki. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin wannan babi, yanzu kun fahimci dai a babin da muke magana, mun ce addini akwai aƙida, akwai ibada, akwai mu'amala, akwai akhlaq. Wani babi muke magana kai? Babin mu'amala. Kalmar mu'amala daga amala ne, yu'amilu mu'amalatan, abinda mutum biyu suke yi shi ake kira mu'amala. Mu'amaltuhu wa amalani, kai ne fa'ilun maf'ulun, shi ma fa'ilun ne maf'ulun. To sai a kawo wannan sigar, sai a ce suna mu'amala, ma'ana suna cuɗanyar juna. Muna cewa cuɗe ni in cuɗe ka, su ko balarabe sai ce mu'amala, shi ne yake yafi balaga. Mu ko sai mu ce cuɗanni in cuɗe ka, ko mai amfani da kalma ɗaya, zamantakewa. Sai wace kalma ce yar uwa wannan? Ya iya zama da mutane, kalma ɗaya. Ya iya mu'amala da mutane, yana da sauƙin hali, yana da me? Kawai ci hali ɗaya ne aka rama kalla, dunkulewa ke so a yi gaba ɗaya. So da haka zamantakewa, cuɗannin cuɗe ka, shine mu'amala. Abin duk da ba kai kaɗai za ka yi ba a duniya, to yana cikin babin Mu'amala. Shi yasa malamai suka ce Suratul Araf aya ta 199, a nan ne Allah Ta'ala ya fito da tushen mu'amalar zamantakewa, ce khuzul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Wannan aya ta yi mu'amala, ta yi magana akan matakin ƙarshe na yadda mutane zai zauna da mutane. In kana son ka zauna da mutane, to sai ka kai matakin ƙarshe wajen iya mu'amala da su. Matakin ƙarshe wajen iya mu'amala da mutane shine an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa ta'fuwa amman zalamaka. In za ka iya kaiwa ƙoli ƙoli shine ka jema ka sadar da wanda yanke maka, ka bawa wanda ya hana ka, ka kuma yi afuwa ga wanda ya zalunce ka. In za ka iya, to ka kai ƙoli ƙoli. Shi ake kira akhlaqul kibar, halin manya. In ka ga mutum yana sai na rama, to ƙaramin mutum ne. Ni zai wa haka sai in samu dama ya sha mamaki, to ƙaramin mutum ne. Babban mutum sai ce la tasriba alaikum al-yawm izhabu antum tulaqa. Shi babban mutum baya jira ranar ɗaukan fansa, saboda shi lokacinsa ba na jira ɗaukan fansa ba ne, na ci gaba da alheri ne. To ni yau haka, bari Allah ya kai mu, zai sha mama. To wannan ƙaramin mutum ne. Haka na da lokacin da zaka tsaya kana jiran karama. Aka ce addinin mu'amala, amma nan ba hadisi ba ne, karin magana ne na hadisin addinin nasiha, addinu an nasiha. Ƙarƙashin wannan ne Ibnu Qayyim yake cewa idan baka karanta hadisan mu'amala gaba ɗaya ba da yadda ake zama da mutane ba, to ka riƙe kalmomi guda uku. Duk hadisan da ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, al-mu'minu mir'atu akhihi, al-muslimu من سلم المسلمون من لسانه ويده, والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه, والمؤمن من أمنه الناس في دماء على دمائهم وأموالهم. To duk baka riƙe waɗannan hadisan ba, ka riƙe kalma uku. Gaba ɗaya hadisan abin da suke koyarwa kenan shine bazalun nada, bazalun nada, kafful aza, ihtimalul aza. Kaffun bazalun nada, bazalun nada, annada. Duk abin da Allah ya baka, kai ma ka ba wani. Sai ka duba ka ga, to ni me Allah ya ban, kai me Allah ya baka? In kuɗi ya baka, ka saki kuɗin. In mulki ya baka, ka saki mulkin, kai adalci. Idan ilimi ya baka, ka saki ilimin. Idan basira ya baka, koyar da basira. Idan hikima ya baka, koyar da hikimar. Idan alfarma ya baka, bayar da alfarmar. Kakka taskace alfarmarka, ka buɗe ta kowa ya amfana. Kakka cushe matsayinka, buɗe shi, a ce shi ne ya min hanya na yi kaza, shi ne ya taimaka min na yi kaza, shi ne. Ai ta cewa shi ne, shi ne, shi ne, shi ne, ya zama abin da Allah ya baka nan ya bazu, ya yaɗu, kowa ya amfana. Shi ne bazalun nada. Kai, annada ya fara daga abu uku. Da ka gamu da mutum, mafi ƙarancin abin da za ka yi masa abu uku, su ake kira muftahul alaqa: at-tabassum, at-tabassum, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. In ba ka da koko, kawai ka saki fuska, kai tawa mutane murmushi, sai a tarbuta maka assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum jama'a, assalamu, masha Allah, alhamdulillah. Tabassumuka fi wajhi akika sadaqa, walau an talqa akaka bi wajhin talqin. Ko da ka haɗu da mutum, kai fara'a, kai murmushi, ka saka masa fuska. Ai suna cewa shimfiɗa fuska ta fi shimfiɗa tabarma. Akwai gurin da za ka je, a fuska za a kore ka. Da an turɓine fuska, an sha kunu, an ɓata rai, daga ce ka zo mu yi gaba, ina ganin gurin. Ko ba a ce ba ko ba, an kore ka.
Saboda wannan sakin fuska shine matakin farko na amsa mutum. Na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me ma'anan wannan? In kai mutum, me ka karanta wa mutum? Assalamu alaikum. Me ma'anan assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu? To wanda ka haɗu da shi kace da aminci da albarka da rahama su tabbata a ganka, zai ji tsoron zaka cuce shi? La tadkhuluna aljanna hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu. Ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Afshu salama bainakum, afshu salama bainakum. Shine abu na biyu. Sai musafaha, ka ba mutum hannu ku gaisa. Waɗannan abubuwan guda uku su ake kira miftahul alaƙa, da su ake fara buɗe alaƙa. Sai inda ruwa ko shayi, na'am, da ba da gurin zama. Fa ja'a bi ijlin hanis, inda soyayyen nama. Maganin sa kama wani katon kofi cike da shayi. Kaga shi ne tara, an tare ka da shayi fara makalla, kyakkyawan tara kenan. Kana sauka a gurin mutum sai kawo maka kofi ya ce shayi, ce na'am shayi. To wannan duka yana cikin miftahul alaka da mu'amala. Sannan ita mu'amala bayan an gina ta akan bazlun nada, sai kaful aza. Mai ma'anan kaful aza? Kakka cuci mutane. Duk wata abu da ake kira cuta, kakka yi ta, kakka cuce shi a addininsa. Yasa ce wala ta hasadu wala ta bagadu wa kunu ibadallahi ikhwanan. Kaka cuci mutum da bakinka, kaka cuce shi da harshenka, kaka cuce shi da hannunka. Shine riƙe cutarwarka. Kada ka bari a ce ai shi ya cuce ni, shi ya zalunce ni. Kakkai wannan. Sannan na uku, waqtimalul aza, da kuma haƙuri da ɗauke cutarwa mutane. In ba za ka yi haƙuri ka jure ka ɗauke cutarwa mutane ba, kullum sai a ta ganin ka a kotu, a ta ganin ka a rigima ta yi yawa, kullum ko an kai ka ko ka kai, saboda babu ihtimalul aza. Sannan ya ce a wajen babu mu'amala akwai abin da ake kira al-akhlaqul hasana. Tushen su gaba ɗaya guda huɗu ne. Akwai asabaru, akwai al'iffatu, akwai ashaja'atu, akwai al'adl. Asabaru, al'iffatu, ashaja'atu, al'adl. Shi Asabar, haƙuri a cikin babin mu'amala da mutane shine tushen zama. Shi yasa malai yake cewa Allah ta'ala sai da ya bawa Annabi alaihi salatu wassalam haƙuri sau 19 a cikin Alƙur'ani, yana ba shi haƙuri akan aikin da ya ɗora masa. Wasbir ala ma yaqulun, wasbir li hukmi rabbika, wasbir wa ma sabaruka illa fasbir sabaran jamila, wasbir fa innaka bi a'yunina, wasbir li hukmi rabbik, wasbir wa ma sabaruka illa billah. Haka Allah ya ta maimaita Annabi, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Saboda mu'amala za ka yi da mutum, shi ko mutum ɗin nan da za ka yi mu'amala da shi an kasha shi kashi huɗu. Akwai mutumin da shi kamar virus yake, virus ɗin ma COVID 2020 wanda bai zo ba ma kenan, ba COVID-19 ba ne shi. Me ya kamata a yi? Ka samu dogon distance tsakaninka da shi, kaka kuskura ka matse shi, saboda shi cuta ne, cuta ne shi. Irin wannan ba a kusa da shi, sai dai a dinga mu'amala da shi nesa da nesa, ana ɗan ba da distance kuma ana sa mask. Sannan akwai mutum ɗin nan ne, akwai wanda shi kuma kamar magani yake. Shi wancan na farko kamar cuta yake, na biyu kamar magani yake. To shi ake buƙatar magani? Sai baka da lafiya.
Haka ba ruwanka da shi, sai idan larura ta zo, irin larurar da ke sa mara lafiya ya je asibiti, a lokacin zaka neme shi. Da wannan an gama wannan mu'amalar, sai ka naɗa fayil ɗinka ka yi gaba. Sannan na uku, akwai mutumin da shi kuma kamar abinci yake. A yaushe ake buƙatar sa? Lokacin yunwa. In ka ƙoshi ba kai ba shi, ba shi ba kai. Amma da ka ji yunwa, yadda mai buƙatar abinci ke buƙatar abinci a wani lokaci, kai ma kana buƙatar sa ne a daidai lokacin da kake da buƙata irin ta mai jin yunwa. Da an gama wannan shikenan, kalas, sai kama gabansa, ka kama gabanka. Akwai wanda shi kuma buƙatarsa gare ka ko gare shi ko gare ka kamar numfashi ne. To ya yake shi kuma? Numfashi kana buƙatarsa duk bayan sakan guda ne ko sakan biyu ko sakan uku, ko da yaushe kana buƙatarsa. To ba za ka yi nisa da shi ba. Yadda kake buƙatar numfashi, haka kake buƙatarsa. Ka akwai wanda ma kamar atishawa yake, in ka face shi sai ka ce alhamdulillah. In ya fita daga jiki, to alhamdulillah. In an ka face shi sai ka ce alhamdulillah. Sanin mutane yadda za a zauna da su, shi yasa aka tarbiyyantar da annabawa ga baki ɗayansu akan haƙuri. Allah ta'ala ya ce wasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ka yi haƙuri kamar yadda manya-manyan annabawa, jigajigan annabawa suka yi haƙuri. In ka duba tarihinsu zaka ga irin haƙurin da suka yi. Sannan al'iffat, abu na biyu, kamewa. Ita kame wannan ita take hana abubuwa da dama. Ita take hana sata, ita take hana ƙwace, ita take hana zina, ita take hana luwaɗi, ita take hana maɗigo, ita take hana duk wasu shan giya, duk wani abin da sha'awa ce kawai ta jiki. To za ka kame gabarinsa in ba wanda Allah ya halatta maka ba. To a cikin wannan babi mutum zai zama a cikin babin wannan mu'amala zai amfana da wannan hali na biyu. Sannan na uku, ash-shaja'a. Ash-shaja'a hissiya da ma'anawiya. Shaja'a, ƙarfin hali, ƙarfin zuciya, ƙarfin jiki, lafiyar jiki, sarrafa jiki a inda ya dace. Wannan shaja'a za ta sa ka yi abin da ya dace a lokacin da ya dace, kuma ka nisanci abin da ya dace a lokacin da ya dace. Sai ce domin a wannan babin ana samun abubuwa guda biyu wanda ɗan adam yake faɗawa, shine ifradin nafs ko kuma tafariɗin nafs. Ifrad fil quwwa aw ifrad fil da'f. Wani ya yi rauni da yawa, saboda rauninsa da yawa yake cutuwa a cikin babin mu'amala. Wani ya yi tauri da yawa, saboda taurinsa da yawa ake cutuwa da shi a cikin babin mu'amala. Kun gane? In kai rauni, kai rauni da yawa, ka kai ƙasa, to a cikin babin mu'amala kai za a yi ta cuta. In kuma kai tauri, kai tauri da yawa a cikin babin mu'amala, kai kuma sai kai ta cuta. Ba abin da ba a so, ba a so ka cuta, ba a so a cuce ka. Saboda haka waɗannan halaye guda biyu su za su hana ka yi cuta, su za su hana a cuce ka. Sannan al'adil, adalci. Shi adalci yadda ake fassara shi ba fa haka yake a shari'a ba. Mutum ne yake da mata guda biyu, ɗaya mai jiki ce, ɗaya mai ƙaramin jiki ce. Sai ka kirawo mace tela ta ɗinka musu hijabi. Sai ta ce wannan za ta ci yadi 10, wannan za ta ci yadi 4. To adalci shine sai ka ba wannan yadi 10, sai ka ba wannan yadi 4. Ba daidaito ba kenan. Bambanci tsakanin mutane an fassara daidaito ake fassarawa da adalci. Daidaito kuma sai ka ba su yadi hurhudu, sai ka kalli ƙaramar sai ka ba da yadi hurhudu. Kaga wannan ba zai ishe ta ba. Ko ka kalli babbar ka ba da yadi goma goma, kaga wannan ita kuma yayi mata yawa. To abin da ake so, wada'u shay'i fi makanihi la'iqi bihi, a sanya abu a inda ya dace sanda ya dace, shine adalci. Amma daidaito shine a raba daidai.
Da mai buƙata da mara buƙata. Shi kuma adalci, a duba kowa a bashi haƙƙin da ya fi dacewa da shi. To saboda haka adalci yana cin abin da ke kawo zaman lafiya a tsakanin al'umma. Shi sa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Sannan abin da ke rusa mu'amala tsakanin al'umma shine jahilci, rashin sanin haƙoƙi. Na biyu, zalunci. Na uku, sha'awa, sai ka shiga haƙƙin wani. Na huɗu, fushi, fushi wajen mu'amala. Shi za ka ji mai fushi, mutane suna tsoron mu'amala, ce mutum yana da fushi. Mutane su suke bayanin halayen mutane. Duk wanda ka zauna da shi shekara 1, 2, 3, 4, za ka ji mutane suna gaya malinsa, wane yana da fushi, ko wane yana da faɗa, ko yana da haƙuri, ko yana da juriya, ko yana da kamewa, ko yana da son jama'a, ko ba shi da magana, ba shi da surutu, ko ba shi da juriya. Saboda yau da gobe dole sai an fahimci halinka da abin da ya fi rinjaye akan rayuwarka. Kai ma yanzu da ake maganan nan, ka san inda kake da rauni da inda kake da daidai. Kowa ya sani, ni ma da aka faɗa na ji nawa, to kowa ma ya ji nasa shi ma. Me yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ta jaddada mana kyautata hali a cikin babu mu'amala? Saboda kyautata hali a cikin babu mu'amala yana cika imani. Mu'amala ba ta samar da imani, amma kuma tana cika imanin. Iya mu'amalarka, dan ka iya mu'amala sosai baka da imani, to ba inda zaka. Mutane za su amfana da kai, za su zauna lafiya da kai, za su yabe ka, amma a cikin babin addini ko kai ba komai ba ne, saboda imani shi yake fara ɗirsa, sai mu'amala mai kyau ta biyo baya. Shi sa Annabi alaihi salatu yake cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan. Wanda suka fi cikar muminin da ya fi cikar imani shine wanda ya fi hali da ɗabi'o'i masu kyau. Yace wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim, zaɓaɓɓunku, zaɓaɓɓe ba wanda aka jefa ƙuri'a ba, a'a, zaɓaɓɓe wanda aka tabbatar cewa ya ci zaɓe, tenuwarsa ta dindindin ce, shine zaɓin da matarka ta yi ma. Na'am. Akwai tambaya da na taɓa yi, na ce yanzu za a yanke maka hukuncin kisa bisa wani laifi da kai, sai aka ce a ba matarka abin da ta yanke shikenan. In ta yanke ka tafi, ka tafi. In ta yanke a ƙyale ka, a ƙyale ka. Ka yadda a bata? To in baka da irin wannan mata a gida da imaninka da ita ya kai wannan matakin, to laisa bi khiyarikum. Ma min shay'in athqala fi mizanil mu'min yawm al-qiyama min khuluqin hasan. Babu wani abu bayan imani da ke cika ma'auni mutum ranar alkiyama irin halaye masu kyau. Hali mai kyau kuma ana ganin sa ne daga mu'amala. Wa inna Allaha yubghidu alfahishal bazi'a. Allah baya son mai fitsara, mara mutunci. Kaka kuskura mutane su yi maka hukunci da cewa wane wallahi bai da mutunci. Ko a ofis ɗinka ka bari mutane suna cewa fayil ɗinka ya shiga ofishinsa, inna lillahi, fayil ɗinka yana gabansa, inna lillahi, ka mutu. Shi zai sa maka hannu, ka gama yawo. Kuɗinka sun shiga hannunsa, aya, ka mutu. Shi ka ba ajiya, ayya, ka tafi aiki. Wannan mutum ya kai wannan matsayin ya gama yawo. Eh, supervisor ne, a ce supervisor ka ne. Wato za ku gane mu'amala hatta a jami'a, kowane malami da course ɗinsa.
Ɗalibai sun gane shi, sun san mai sauƙi, sun san mai taimako, sun san mai tauri, sun san ɗan dauri, sun san mai tashin mutum, sun san mai dankwafe mutum. Duk kuma ana a cikin babu mu'amala ce tsakaninka da ɗalibai. Yasa wani da ce jarabawa ne ta fito, ba ta fito to kana ruwa. Saboda wani shi burinsa a ce ya kada ɗalibai da yawa, shi baya ta mutane sai dai ya kada su. A wani sai ka jana ni aini mugu ne, ba a cin jarabawa ta, ba a wucewa. Na'am. To a cikin babu mu'amala wannan ya gama yawo. Haka mu'amala takan kai mutum ya yi mu'amala, tunda mun ce da al'umma, shi sa muka cire mu'amalarka da Allah da manzo Allah da littafinsa da waye. Mu'amalarka ta farko tana farawa ne da kai kanka. Ittaqillah haythuma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuliqin hasan. Mu'amalarka kai da kanka shine kakka cuci kanka, kakka zalunci kanka, kakka ɗora ma kanka abin da ba za ka iya ba. Don haka Malam Ibnu Qayyim ya ce in ka baka da lafiya ka sha magani. Wannan mu'amala ce mai kyau. Inna Allaha lam yada da'an illa wada'a lahu dawa'an illa da'an wahida. Babu wani ciwo a duniya da Allah bai sa masa magani ba sai mutuwa da tsufa. Ta dawo ibadallah. Da haka kakka zauna da ciwo a jikinka ka ƙi shan magani, munana wa kanka mu'amala ne. Na biyu, kakka zauna kana jin ƙishirwa kuma ga ruwa ko ba azumi kake ba, ka ƙi shan ruwa. Kakka zauna na uku kana jin yunwa kuma ga abinci ka ƙi ci. Kada ka gaji ka ƙi hutawa, kana jin bacci ka ƙi kwantawa, kana jin atishawa ko hamma ka ƙi, kana jin bayan gida ka ƙi, kana jin bawali ka ƙi. Riƙe bawali dama ba amfanin ka zai ba, cutar da kai zai. To haka a cikin babu mu'amala da kanka, kakka cutar da kanka a duniya ko a lahira. Shi ce mu'amalar farko. Mu'amala ta biyu da za ka yi da mutum su ne iyayenka. Iyayenka da suka haife ka, Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Al ihsan kalma ce mai faɗi da ta shigar da al ihsani fil qawli wal fi'l, dinan wa adatan wa aqalan. Duk abin da a al'ada in an wa iyaye shi an kyautatawa, ka wa iyayenka, mutuƙa bai saba shari'a ba. Duk abin da a hankalce in ka yi shi ka kyautata ma iyayenka, ka yi shi a babu mu'amala da su. Duk abin da a addinance shari'a ta ce ka wa iyayenka, kai musu. Har a wayi gari da za a ce mahaifiyarka da mahaifinka sun haife ku ku biyar, to da za a koma gefe da babarka, ba a cikin jama'a ba, a ce a cikin 'ya'yanki wa kika fi so, wa fi kyautata miki, to in bata nuna ka ba kana da matsala. In aka koma gefe da babanka, a cikin 'ya'yanka wa ya fi kyautata maka, wa fi maka ladabi, wa fi maka biyayya, in bai nuna ka ba kana da matsala. Ka mu'amalar da za ka gina ta biyu bayan kanka shine mu'amala da iyayenka da suka haife ka. Kakka bari su kuka da kai, kakka bari su cutu da kai. Kai an ce yana daga cikin cutar da iyaye ka yi abin da za a zage ka, domin an zage ka kansu zai koma, su aka zaga. Kaka jawo musu zagi, kaka jawo ma iyayenka zagi. Sannan mu'amala ta uku shine mu'amala da ‘yan uwanka ko danginka wanda kuka haɗa uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, babin zumunta, wanda Annabi alaihi salatu wassalam a wannan babi ya ce man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk mai son Allah yalwata masa a babin arziki ya kuma ƙara masa albarka da tsawon rai, to ya sada zumunta. Kuma ya ce man wasalaha wasalahu Allah wa man qata'aha qata'ahu Allah. Wanda ke sada zumunta Allah zai sadar da shi, wanda ke yanke zumunta Allah zai yanke shi. A cikin babin mu'amala ta zumunta mutane sun kasu kashi uku: akwai qati'u, akwai wasilu, akwai kuma mukafi'u. Alqati Wanda yanke alaƙa duka da 'yan uwansa ko da wasu daga ɓangare. Almukafi'u shine wanda in an masa zai yi, in ba a yi masa ba zai ba. Ka zo in zo, in baka zo ba zan zo ba. Shi mu'amalarsa ta zumunta ta biyan bashi ce, kai mun in maka, kai in ba zan maka ba. Na uku, alwasil. Laysa alwasil bil mukafi, innama alwasil allazi idza quti'at rahimahu wasalaha. Yace ba mai sakayya a cikin babin zumunta shine mai sada zumunta ba, shine wanda in an yanke masa zumunta yake sadar da ita. To yanzu zumunta ta koma sai mai zaka bayar ko mai zaka karɓo, me zaka bayar ko me zaka karɓo. In baka da abun bayarwa kuma an zo gurinka ba za ka karɓi komai ba, to a cikin babin zumunta yanzu duk ta ƙare. Kuma alama ce ta tashin alkiyama, lalacewa da taɓarɓarewar wato zumunta. Sannan sai mu'amalarka da maƙota. Maƙoci wanda maƙotaka ta haɗa ku da shi, to a cikin babin maƙotaka maƙocinka ne, sawa'un maƙocin nan iri-iri, an kasa maƙoci ya fi 50. Wani maƙocin hatta nan da kuke zaune maƙotaka ce ai. In kai haka ka shuri mutum ko ka zungure shi, layi, zaman aji, tafiya da mota, motar da ke gabanka maƙociyarka ce, kaka buga wa mutum ko ka ƙara masa gudu. A cikin babin maƙotaka na tuƙi, babin maƙotaka ta gida, ta ofis, ta makaranta, ta gari guda, ta unguwa guda, ta gida guda, har ta koma ɗaki guda, har ta koma ciki guda. Duk wannan maƙotakar Allah sai ya tambaye ta, kuma wanda yanke ta ba zai shiga aljanna ba. Abin da ke haɗa mutane a cikin babu mu'amala a gurguje, akwai addini. Wani mu'amala addini ta haɗa su. Akwai na ƙabila, wani ƙabila su ce ta haɗa su ɗaya. Akwai ƙasa, wani ƙasa ne ko jiha ko local government ko unguwa ta haɗa su suke mu'amala. Akwai aure, shi ma babi ne na mu'amala. Wani zai aura, wani za a auren masa. Akwai kuma nasaba, wani nasaba kuka haɗu da babanka da babansa da kakanka da kakansa da kakanta da innanta da waye, an haɗu an zama ɗaya. Akwai mu'amala ta siye da siyarwa a cikin babin kasuwanci, ka siya da mai siye da mai siyarwa mu'amala suke yi. Akwai mu'amala a cikin babin wakala, duk wanda ka ce kai wakili na ne, ka je ka zartar da komai da hukunci na, a cikin babu mu'amala za ku yi mu'amala da shi. Akwai kafala, wanda za a ɗora masa nauyin kula da wani abu ko kiyaye wani abu ko tsayawa akan wani abu. Akwai daman ma, ka tsaya wa mutum ka ce na tsaya maka a baka kaza, in ba a biya, in baka biya ba ni zan biya. Shi ma babi ne na mu'amala. Akwai mu'amala ta sharika. Sharikan nan ta kai kusan kashi huɗu a cikin babu mu'amala. Akwai sharikatu abdan, akwai sharikatu wujuh, akwai sharikatu inan, akwai sharikatu mudaraba. Saboda kowa ya amfana da kowa, musulunci ya fito da wannan tsarin. Yanzu ta yiwuwa kai kana da kuɗi, kai kana da ƙwarewa, sai ka amfana da ƙwarewarsa, shi ya amfana da kuɗinka. Sai ka ce to zo mu haɗu, ni in ba da kuɗi, kai ka juya. Kai ka iya juyawa amma ba ka da kuɗi, ni kuma ina da kuɗi ban iya juyawa ba. Sai ka amfana da kuɗi nan, amfana da juyawarka. Ko kuma kai ka iya aiki kaza, ni na iya aiki kaza, mu haɗu mu haɗa kamfani, kai kai wannan kalar, ni ne wannan kalar. Wannan a cikin babin a sharika mutum ya duba zai ga wannan. Akwai ijara, wanda zaka ɗauke shi ko da ya maka aiki. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mu'amala kuka yi da shi, da ya gama ka biya shi haƙƙinsa kafin ya goge guminsa. Akwai muzara'a, akwai musaƙa. Wani zaka ce zo ga gona ta, ni ba ni da lokaci, in ga iri, in ga taki, shuka, abinda muka samu mu raba. Ko kuma ga bishiyoyi na mangwaro ko na dabino, ni ba zan iya sha da su ba, zo ka shayar da su, sai mu raba abin da suka samar, kai kana da kaso kaza, ni na da kaso kaza. Akwai kuma abin da ya shafi wadi'a, in ga ajiye mu, shi ma mu'amala ne, don akwai amana a ciki. Akwai sulhu, akwai aro, in ga aran kaza, ganye amsa ma ya darashta ka. Yana ga wai wannan ne zai bashi ɗaukaka. To babbe ne kai a wurin Allah, ka zube. Man la yarham la yurham, arrahimun yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wannan rahama hakkan dabbobi ta je. Annabi alaihi salatu wasalam ya ga wani mutum ya ɗora maraƙumi kaya da yawa.
Sai ya ce, waye mai raƙumin nan? Zo ka sauke. Wannan zalunci ne a ɗora masa abin da ba zai iya ɗauka ba. A Umar dan Abdul Aziz ya samu labari ana ɗora ma raƙuma lodi, ana yin overload a Misira. Sai ya aika wasiƙa wa gwamnan, sai ya ce, ya kai wannan gwamna, ina umartanka kada a sake ɗora ma raƙumi riɗili fiye da riɗili 600. Wani ma'auni ne. Wato har awaki da dabbobi sai da aka shigar da su cikin mu'amala. Mage ta ja ma wata mata dalilin shiga wuta, kare ya ja ma wata ta shiga aljanna. Karuwa ce cikin karuwan Banu Isra'ila, amma ta tausaya ma kare ta bashi ruwa, fa gafara Allahu laha fa shakara laha. Wata mata ta ɗaura mage, ta hana ta abinci, kuma ta ƙi ta kwance ta har yunwa ta kashe ta, Allah ya kai ta wuta saboda rashin tausayi. Yana cikin babin mu'amala akwai tausaya wa jama'a. In Allah ya baka mulki, kai adalci. In ya baka ilimi, ka karantar. In ya baka kuɗi, kai kyauta, kai sadaka. In ka iya sana'a, ka koya wa kowa, ka yaɗa ta, kowa ya iya. Ka mutu ana kuka, baka nan ana kuka. In ka zo a farin ciki da zuwanka, in ka tafi a baƙin ciki da tafiyarka. Amma kakka wayi gari a ko ina kake jama'a suna farin ciki da tafiyarka, kuma suna baƙin ciki da samuwarka. Da an ce wannan kujera tasa ta shugaban kaza ta ya sauka, a ce alhamdulillah. In kuɗin nan nasa sun ƙare, a ce alhamdulillah. In baya nan, a ce masha Allah, mun ji daɗi. Suka ce, baba, da baka nan mun ji daɗi. Yace, da na dawo fa? Suka ce sai muka ƙara jin daɗi. Ce yawwa. Laisa minna, laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana. Annabi alaihi salatu wasalam a cikin babin girma da karanta, masu girma layinsu daban, ƙanana layinsu daban. A nan girma ba na shekaru kaɗai ba, kuma karanta ba na shekaru kaɗai ba. A'a, girma a Najeriya biyar ne, ƙanƙanta a Najeriya ma biyar ce. Bari ku ji masu girman: manyan malamai, manyan sarakuna, manyan attajirai, manyan 'yan boko, manyan 'yan siyasa. Ba su ne manyan ba? Ƙananan fa? Yara, talakawa, masu larura da buƙata ta musamman, tsofaffi da retired officers, wanda suka yi ritaya. Ai abin tausayi ne. Mutum ya shekara 30 yana ba da gudunmawa a cikin al'umma, ya shekara 60 a rayuwarsa, ya zama abin tausayi. Bai kamata a bar shi bai da gidan kwana, bai da kyakkyawan albashi, ba a kulawa da shi ba. Domin duk wanda ya duba ya ga duk wanda ya ba da gudunmawa, ai rashin kyautata ma masu retired shi ya jawo ake sata a cikin gwamnati. Kowa zai duba ya ga wane ya riƙa ofishin nan, ga shi can ƙarshen rayuwarsa ya zo yana bin layi, yana zanga-zanga da kwali, an riƙe masa fansho na shekara 4 ko 5. Sai ga nan jefa makomarsa, hayaniyan nan ya gama ta can zai koma. Sai ga kai, ara mutum ya fita da fitarsa. In ka fita da fitarka kuma sai ka shiga da shigarka a lahira ba yawwa. To shi yasa man lam yarham kenan a cikin babin man lam yarham kabirana. In kai malami ne, me ya kamata ka yi? Ilmantarwa, wa'azi, faɗakarwa, jan hankali, wayar da kan al'umma, nuna mutane abin da za su yi mai kyau su amfana, abin da zai cuce su su bari. To kai ka zama malami mai tausayin na ƙasa kenan. In kai ɗan kasuwa ne, to ya zama kadararka da kayanka da kasuwancinka akwai sauƙi, akwai tausayawa, akwai taso na ƙasa. Kada a ce wane shi cikakken ɗan kasuwa ne amma bai taɓa gina wani ba, ba wanda ya taɓa yayewa a rayuwarsa. Kai baka taɓa yaye kowa ba, sai dai ka karya wani. Wani yake cewa aka ce a kowace kasuwa a wasu ƙasashe auna ake duk shekara mutum nawa aka yaye wanda su ma suka zama manyan attajirai. Suna da wannan awan. Sai a ce a shekara 10, kamar za a ɗauki kasuwar Kwari ko kasuwar Singa, sai a ce duk shekara 10 su kawo rahoto mutum nawa ne aka yaye wanda su ma sun zama manyan attajirai. Ba iya waɗanda ake ta jin sunansu ake ta jin sunansu, a'a, su waɗanda ake jin sunansu mutum nawa suka yaye su kuma irin su.
Sannan makaranta ce, mutum nawa ta yaye? In ɗalibi ne, in malami ne, makarantar ka mutum nawa ta yaye? Ai abin farin ciki ne ɗalibinka ya zo ya fi ka. Abin farin ciki ne ɗanka ya zo ya wuce ka. Amma duk wanda kaga baya son wani ya taso, ka taso ya buge ka, ka taso ya hambare ka, ka taso ya tura ƙafarka, to akwai matsala. Ba inda za mu sai muna ɗagawa na ƙasa ƙafa, suna zuwa suna yin sama. A cikin babin shekaru, masu shekaru mu girmama saboda shekarunsu, masu ilimi, masu sarauta, masu mulki, masu faɗa aji, kowa a bashi girmansa, su kuma su tausaya wa na ƙasa, a ba da koyar da sana'a, a koyar da aikin yi, a koyar da ilimi, a faɗakar da mutane, a wayar musu da kai, a ilimantar da su, a lurantar da su, a ɗora su akan abin da zai amfane su duniya da lahira. Wannan da yana cikin babin tausayi da girmama na saya, tausayawa na ƙasa. Sabon da na rubuto dama na san ba za a bani cikakken lokacin gabatar da su baki ɗaya ba, saboda haka mun yi taɓa kalashi. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda na yi kuskure ko aka samu tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Akwai lokaci kuma na karɓar gyara idan akwai wanda ya ji wata kalma ko wani abu, kada sai na tafi a ce kaga da na shina, da na ce kaza. To duk abin da ka ji kana da ƙarin bayani, akwai wannan damar. Abin da za ka yi gyara ko ka yi tambaya ko ka ba da shawara, duk a cikin wannan babin ta mu'amala, ƙofa a buɗe take. Muna fata Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sa mu shiga Ramadana da albarka da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Zan ɗauka daga ciki.
Wannan shine kawai.
Alhamdulillah. Bari da an yi kuskure ka ba wa malam lokaci. Aka ce wai tsakanin da wasu da ya zuba sosai, amma duk da haka sha magana ya sa da cewa kar ya ƙara kira da baban juma'a kuma ku ba su yi wani tafi ta lokaci.
Gaskiya ne.
Haka kuma ƙara rashin sa'a, wani zai riƙe da bayansa shi ma wani ya maka zuwa. An ba shi minti 10 ɗan shashin lokaci.
Ba wannan shi. To makala wannan, makala wannan, ai suna ɗauka ne. Makala.
Ana ɓalle ma ni ba ban iya maƙala abun ba wallahi.
Yau. Yawa. Sannan ma makala. Ki ɗauka. Sun shiga da to.
Yawwa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, a wannan katafaren masallaci na Juma'a a sabuwar Jami'ar Bayero, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan gagarumar lacca da hukumar wannan masallaci ta shirya na maraba da Ramadan, wanda ta sa wa suna mu'amala a cikin addini ko mu'amala tsakanin mutane, wanda kuma ta zaɓo babban malami hamshaki bajimi a cikin ilimi da kuma yake da kyakkyawar sanayya da kuma bincike mai ƙarfi akan harkar mu'amala ɗin ta danƙa masa. Allah ya saka muku da alheri. Kawai abin da na ji Ba daɗi na ga gashi malam ya ɗauko bayanai masu yawan gaske, wanda wannan topic ɗin wallahi idan aka bar shi a awa 1 ko minti 50 ba a ba shi hakkinsa ba. Ya kamata malam a ba shi kwana 2 ko 3 yana yi. Na tabbatar da za a ce a zo a yi wannan lecture kan wannan mu'amala ɗin a kwana 3, to kwana 3 ma ba za su yi sa ba. Don haka a gurguje ya yi ta tsallake wasu misalai da yawa da ya kamata ya kawo, amma saboda shi ma ya faɗa an san ba za a ba shi lokaci wadatacce ba. Kuma daman shi ne tsarin lakcoci na zamani, sai a gayyaci malami tuntunin wajen wata guda, a ba shi dama ya je ta bincike ya research. Ana zuwa sai a ce awa 1. Mai ta'aliki shi ma duk an fitine shi, an ce ka zo, ka zo za ka yi ta'aliki, an zo shi ma sai a ce minti 10. So kafin ka taso dama an rugurguje duk abin da za ka faɗa. Ina addu'a ta musamman ga shi malaminmu kuma jagoranmu, Sheikh Al'allama Al-Mufawwa Al-Mubajjal Aminu Ibrahim Daurawa. Allah saka maka da alkhairi dangane da wannan gudunmawa da ka bayar. Allah ya sani da ba dan kawai dai an ce na zo na yi ta'aliƙin ba, da ba wani ta'aliƙin da zan yi, saboda shi ma lokacin bai ishe shi ba. To duka wannan muƙaddimar da na yi baya cikin minti 10 da aka bani. Malam a cikin karatunsa na rasa ina zan kama, wato wata hikima ya yi, duk wata gaba da shari'a take buƙatar a yi mu'amala a ciki sai da ya ƙoƙari yana ta faɗa, yana ta faɗa, yana ta faɗa. Saura ƙiris ya ce mana kawai gaba ɗaya addinin ma dukan sama mu'amala ne. In kun lura ba wani misalin da bai kawo ba, ya taɓa mata, ya taɓa miji, ya taɓa ɗa, ya taɓa kaza, ya taɓa malami, ya taɓa ɗalibi, ya ko ina akwai mu'amala. Da haka ni abin da zan rufe da shi cikin 'yan mintunan da suka bani shine zan ɗauki misalai ne kawai zan ɗauka a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawan mu'amalarsa, wanda malam ya kawo su a cikin misalai. To zan taƙaice yaya annabi ya gina mu'amalarsa har Allah ya sa ya samu tasirin yaɗa addininsa, musuluncin nan ya shiga ko'ina, da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba ya san meye musulunci. Ya ishi musulmi alfahari cewa ba wani wanda zai ce bai san musulunci ba, sai dai ya ƙi binsa. Na farko dai tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ra'afatuhu wa shafaqatuhu, tausasawarsa da jin ƙayinsa ga wannan al'umma ɗin, ita ma mu'amala ce. Shi yasa Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lan faddu min hawlika, ya ce fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Idan kun lura da wannan aya, Allah ya nuna manzon Allah mai ra'afa ne, mai rahama ne, mai shafaka ne, mai jin kai ne, mai tausayi ne. Kenan yana daga cikin mu'amala kyakkyawa tsakanin mutum da ɗan uwansa ya zama mai tausayi, mai tausasawa. Kuma malam ya ba mu misalai a kai. Kar ka zama mai kuntatawa, mai matsewa, mai toshewa. A'a, ka zama mai yalwatawa. Kuma yalwatawanka da sauƙaƙawanka shine zai nuna cewa kai ɗin mai tausayi ne, kuma shine zai sa mutane su kasance tare da kai. Shi yasa Allah ya ce da annabi walau kunta faddan ghalizal qalbi, da kana da kakkausar mu'amala, da zuciyarka kakkausar zuciya ne, da baka da tausayi, baka da rahama, da mutane sun baje ba za su bi ka ba. Ayar abin da take so ta ce mana, duk mutumin da Allah bai bashi kyakkyawan mu'amala ba, ko ya fi kowa kuɗi ko ya fi kowa kaza, wallahi mutane sai sun gudu masa. Wannan shine sunan rayuwa. Ya kamata ku tambaya, me yasa ɗa jariri kullum yake maƙale wa uwarsa? Saboda tana haƙuri da shi. Ta ba shi nono, yana shan nono, yana jin yunwa, yana kuka, ta ɗauko shi ta sa shi a ƙirjinta. Amma bawan Allah nan in ya gama shan nono nan sai ya cije ta, ta ce wayyo ka cije ni, amma ba za ta iya marinsa ba, saboda linta lahum ɗin, tana da tausasawa. Ta goye shi, ta yi ado, ta yi kwalliya, ta sa hoda, tana jiran mai gida ya zo, ta ɗan goya shi ya yi kuka, ya Ya daina kuka, ya ɗan yi bacci kafin mai gida ya zo, ya tsula mata fitsari. Wannan atamfar da ta yi kwalliya wa mai gida, amma wallahi in ta zo kwantar da yaron nan sai ga ta lallaba ta ajiye shi a hankali, saboda linta lahu. Tana da sauƙi, tana jin yunwa sai ta je ta dafa abinci ta bawa yaran su ci su goshi, su kwanta su yi bacci. Ita daga baya ta zo tana cin kanzo. Da yawa iyaye sun yi wa 'ya'yansu haka. Da haka ya ku al'umma, ku zama masu tausasawa, kar ku zamanto masu wato asalibul unfi wal shiddati, masu tsanantawa, masu kuntatawa, wal ghilza. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya bashi sauƙaƙawa, shi yasa ya zama addinin sa karɓaɓɓe. Abu na biyu, abin da yake nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama mai tausayi ne, mai rahama ne. Yanzu ku duba baffansa Abu Talib. Wannan duka mu'amala ne. Wannan kuma zaka iya sa shi akan mu'amala dangane da babban mutum wanda yake kan bata. Cewa akai ka rena shi, cewa akai ka zage shi, a'a, addinin musulunci bai zo da wannan ba. Duba baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baban Abu Talib, baban Aliyu. Duba yadda ya taimaki annabi, duba kyakkyawar mu'amala da yau annabi, duba yadda annabi ya yi ƙoƙarin ya masa sakayya da kyakkyawar mu'amala. Shi ma ya riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tankar mahaifinsa, shi ya haife shi. Duk wani abin da ka sani ana iya yi wa ɗan adam na kyautatawa, wato Abu Talib ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma kash, bai musulunta ba. Lokacin da ya zo ƙarshen rayuwarsa, manzon Allah sallallahu alaihi ya je kai ziyara, yana tausayin yaya dattijon nan zai mutu a cikin wannan yanayi bayan ga wahalar da ya yi a kan shi. Ya taimaka masa, ya matso da shi, ya yi hatta auren da zai ji na Khadija, shi ne fa ya je nemo manzon Allah aure. Shi ya yi hudubar, hatta hudubar da ya yi lokacin da annabi zai auri na Khadija duk tana nan a rubuce. Manzo Allah ya je ya same shi, manya-manyan Qurayshawa kafirai sun kewaye shi, ba lafiya, dattijo zai mutu. Yace: "Ya am, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah." Ya bafa na, ka ce la ilaha illallah. Kullum abinda nake da buƙata, ka ce la ilaha illallah kawai, wata kalma ce zan tsaya maka a wajen Allah, sai Allah ya saka a cikin rahamarsa. Manya-manyan bayan Allah nan da suke kusa tare da shi, Qurayshawa waɗanda suke kan addinin, suka ce: "Yanzu kai Abu Talib zaka kyamaci addinin babanka? A targhabu an millati Abdul Muttalib? Kyamar addinin babanka zaka yi ka zo ka ba addinin yara, addinin Muhammadu?" Ya kalli manzon Allah, manzon Allah ya kalle shi, ya ce: "Ya am, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah." Ka rabu da su, ka faɗi la ilaha illallah, zan tsaya maka wajen Allah. Dattijon nan ya kalle su, ya juya ga annabi. Manzo Allah ya daɗa maimaita: "Ya am, ya baffa." Kaji, ya baffa, duba mu'amala, duba shi fa manzon Allah ne, duba darajarsa, duba matsayinsa, amma yana iya buɗe baki saboda kyakkyawan mu'amala da manya ya ce: "Ya baffa, qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah." Da ƙarshe dai dattijon ne ya ce: "Ana ala millati Abdul Muttalib." Manzon Allah ya fita daga wajensa hazinan ka'iban, yana cikin bacin rai, yana cikin damuwa. Allah ya saukar da innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Ya kai Muhammadu, ba kai kake shirye da wanda ka so ba, Allah ne yake shirye da wanda ya ga dama. To wannan kaga mu'amala ce da annabi yayi wa wannan dattijan. Ko ba komai, ko ba komai, ya nuna mana wani model ya ya kamata mu yi ga duk wanda ya mana mutunci. Duk wanda ya mutunta ka a rayuwa, yana cikin kyakkyawan mu'amala, kai ma kai ƙoƙarin ka ga ka mutunta shi ko ka mutunta 'ya'yansa. Ku duba tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yaron nan mai masa hidima ba Yahude. Ka duba mu'amala mala, duba yadda Qur'ani ya ta magana akan Yahudawa, duba yadda Qur'ani ya bayani akan wato gabasu: la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wa la tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Duba Yahudawa: walan tarda anka al yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Duba abin da Yahudawa suka yi a tarihi a baya ma zuwan Annabi Musa, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma yau annabi ya ɗauki yaro ba Yahudi yana masa hidima, ba musulmi ba ne, amma ya yaro ne ya rashin lafiya, ba lafiya, annabi da kafarsa, saboda mu'amala da kafarsa. Duba darajar annabi, duba girman annabi, duba matsayin annabi. Ba irin ka ba kai ba, yalla ya ce kai baka zuwa ta'aziya, sai dai an yi mutuwa a je a gaishe ka, ko wani bai da lafiya kai za a je a gaishe ka. A'a, annabi takawa yake ya je da kafarsa. Yana zuwa ya tarar da shi gaban iyayensa, Ya ga yana cikin wani yanayi marar daɗi, kamar yadda Anas ɗan Malik ya ruwaito mana, ya ce wannan gulamun ne kana yakhdimu Nabi sallallahu alaihi wasallam, yahudiyyun yakhdimu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga manzon Allah ya zo yana gaishe shi, sai ya tsaya a daidai kansa, ya zauna a daidai kansa, sai ya ce da shi: "Aslim, ka musulunta mana, ka bari ka mutu a haka, ka musulunta, aslim." Yaron nan ba Yahudi, fa nazara ila abihi, kawai sai kalli baban shi. Ma'ana, yaya ina ba Yahude zan bar addinin Yahudanci in zama musulmi? Sai kalli babansa, baban yana gurin. Sai uban shi ma sai yayi dattaku, sai yayi mu'amala, sai ya kau da kai, sai ya ce: "Ati Abul Qasim, kai da'a wa baban Qasim, Muhammad dan Abdullahi." Kawai yaron nan, sallallahu alaihi wa sallama, kawai yaron nan sai ya kalmar shahada ya karɓa. Manzon Allah sai ya fita cikin farin ciki yana: "Alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, na gode wa Allah da ya kuɓutar da wannan mutumin daga wuta." Ka duba fa, mai wannan aƙidar wuta ne zai shiga in ya mutu, amma annabi ya haƙura yana mai mu'amala. Kaga yana da kyau mu musulmi mu rinka fahimtar abubuwa lokaci bayan lokaci. Wato akan yi siyasa wani lokacin na zamantakewa da wani wadda ba musulmi ba. Ku kyautata mu'amala da su, ba don komai, don ku isan musu da saƙo, ba wai don kun yarda da addinin su ba, ba wai don kuna son su ba, ba wai don kun aminta da aƙidar su ba. A'a, ina maka mu'amala ne mai kyau don ka gane addini na mai kyau ne, don ka zo ka musulunta. Addinin musulunci bai ce kullum mu gina al'ida, adawa, adawa, fada, gaba, iyayya, rashin sakin fuska, rashin mu'amala. Inda haka na annabi zai je gaida ba Yahude kuma ba dan suna samun amfani ba, har ubansa ya ce: "Ati Abul Qasim." Mala, yaron nan sai gashi yana ba Yahudi ya zama musulmi saboda mu'amala mai kyau. To manzo Allah yana mu'amala har ga waɗanda ba musulmi ba. Manzo Allah yana da tausayi da rahama. Ta hanyar mu'amalarsa aka gane Qurayshawa sun ji daɗin mu'amala da shi. Qurayshawa wanda suka yi ta faɗa da shi, Qurayshawa da suka kore shi daga Makka, Qurayshawa da suka ce ya fita baƙo ne shi, Qurayshawa da suka yi kaza, sun manta cewa shine tushe, shine asali. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wallahi sai da ya musu mu'amala mai kyau. Allah ya ce a shi manzon Allah ɗabi'arsa ga kowaye da yake tare da shi cikin siyasar zamantakewarsa, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, sai kuma ya ce bil mu'minina ra'ufur rahim. Da Allah ka duba Qur'ani, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai bata muku, zai bakanta muku, to wannan abu ne mai wahala, abu ne mara daɗi gare shi. Kenan yana daga cikin mu'amala a matsayinka na shugaba ko malami ko jagora, duk abin da zai bakanta wa mabiyanka ko zai cutar da shi, ka ji baka so. Kar ka rinka farin ciki yayin da ɗan uwanka ya shiga cikin kunci ko matsi ko damuwa. Kar kuma ka rinka matsewa. Yanzu malam cikin abin da yake faɗa, na san bai samu lokaci ba, yana cewa ka wuce masa gaba idan in kai magana za a yi masa. Abin da yake nufi, a cikin ku akwai wanda Allah ya musu alfarma, ba za su kashe ko kwabo ba, ko taro ba za su kashe ba, magana kawai za su yi, za su fitar da wani daga yunwa. Takarda kawai wani zai rubuta, ya rantaba hannunsa, ya sa stamfinsa, ya yaye wa wani talauci a rayuwarsa. Wallahi malam, akwai mutanen da Allah ya musu alfarmar da ina tabbatar maka takarda kurin in ya rubuta maka ya baka je wani guri, ya ma manta ya rubuta maka, ya yaye maka damuwa, kai ma zaka yaye wa mutum 1000 damuwan nan. Amma meye? Saboda rashin mu'amala sai mutum ya danne damar da Ubangiji ya bashi da zai taimake wani ba. Kai yanzu ba a taimakon wani, kai Allah ya taimake ka. Kai yanzu ba a jan wasu a daga wasu, sai Allah ya maka. Kuma an taɓa yin rayuwa a duniya kawai kai aluja kullum kai ne a sama, wani bai taso ba, ba za ka taimaki wani ba, ba za ka agaza masa ba. Kuna nan Allah ya ba ku dama, wasu na ɗaga ɗan uwansu, amma ku ba ku iya ɗaga naku. Ku kullum sai bakin ciki, ku kullum sai bacin rai, ku kullum sai damuwa. Wani yana nan yana ta buge-buge nemo ofa da zai ba mutane aiki. Kai kuma mara kirki, idan ka samo ofar, saboda baka da mu'amala, sai dai ka sa mata kuɗi ka ce miliyan 5 5 ce, duk mai saya ya zo ya saya, wanda bai saya ba ya bari. Ku gyara. Da haka yana daga cikin mu'amala ka wuce wani gaba ka taimake shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai tausayi, mutum ne mai jin kai. Kuma misali daga cikin abin da malam ya gaya mana, ina jin ka, ina kuma sane da kai, ni ma ba zan tsaya ba, ya ka zo ka tsaya a nan gurin tukunna. Yawwa.
Tawadu'u, malam ya kawo mana maganar tawadu'u. Daman shi wannan da gangan kwamitin masallaci suka sa shi, daman takura wa malamai yake. Kun gan shi da bawan Allah nan. Tun da na zo yake mana bala'i a gurin nan, wai limaman Juma'a kuna inuwa, ba ku san ana rana ba, kuna ta inna alhamdulillah. Wannan fa shine sallaman da ya ma. Akwai tambayoyi ma, malam zai amsa tambayoyi. Daga ƙarshe abin da zan tsaya a kai shine tawadu'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam ya kawo mana cewa manzon Allah rajul mutawadi, yana da kankan da kai. Ma'ana saƙon shine yana daga cikin kyakkyawan mu'amala kankan da kai. Idan an ce tawadu'u, ba ana nufin wulaƙanta kai ba, ba ana nufin mutum ya ja kansa ƙasa ba. Tawadu'u yarfa'ukumullah, ku kankan da kanku sai Allah ya ɗaga ku. Wato tarihi ya tabbatar duk shugaba ko duk wanda yake da wata falala kuma yake kankan da kansa, to falalar ƙaruwa take yi. Kamar yadda yau da gobe ta tabbatar, duk mutumin da yake da matsayi da ɗaukaka a cikin mutane, sai ya bari shaiɗan ya rinjaye shi akan wannan matsayin, ya nuna wa mutane shi mai matsayi ne, ya ƙi ya bari Allah ya nuna wa mutane matsayinsa, ya ce shi zai nuna wa mutane shi ne mai matsayi, to a lokacin kuma mutane za su gane cewa wannan mutumin neman matsayin yake, mu kuma bari mu sauke shi ƙasa. Daman dai ƙarshen abin dai ai ana yi ne don mutane su ce maka kayi, ko su baka, ko su ɗaga ka, ko su yi kaza. To da ka bari Allah ya sa masu sonka da girmanka a cikin zukatansu, ba wai kai za ka yi yaƙi ka nemi wannan ba. Wannan ƙoƙarin yaƙi ka nema shine kuma abin da malam ya gaya mana zai sababa maka girman kai. Duk wanda Allah ya jarabe shi da girman kai kuma ya shiga cikin masifa da wahala. Da ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ta da'awa a Makka, ya nuna tawadu'unsa, da tawadu'unsa ne yasa duk mutanen Makka majoratin su wanda suka yi musulunta suka karɓi da'awarsa, suka yi imani. Ba wai dan yana ba su kuɗi ba, ba wai dan yana raba musu abinci ba, a'a, saboda mutum ne mai sauƙin sha'ani. Malam, ko a hadisi an gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yarinya ƙarama a Madina tana iya kama hannunsa ta ce raka ni unguwa. Ƙaramar yarinya, 'yan wasa masu wasa fa, sai ta riƙe shi ta ce raka ni, kuma sai raka ta. An gaya mana manzon Allah yana yi wa mutane, yana yi wa yara ƙanana sallama in yara suna ƙwallo, suna guje-guje, suna wasa. Na ce ƙwallo ne misali, kar wani ya je ya yanke gurin ya ce kaza, kun san in ana yanke yanke yawwa. Allah ya gata wala. Ya ce kaji ba wallahi bari gaji sai kaji cewa yaran annabi suna ƙwallo. Eh, to misali na faɗa inda za ku iya ganewa, ba wai ina nufin a kaza kaza ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin wannan. Kuma idan an zo cikin sahabbai ana cewa ba a ma ganewa shi annabin. Sau da yawa bako idan ya zo bai san shi ba, saboda tsabar mu'amala mai kyau da tawadu, wallahi ba sa gane shi. Riwaya ta zo ingantacciya cewa idan algharibu ya zo ba zai gane waye ba. Dimam Ibnu Salaba ya shiga gurin wato a manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana, sai ajiye dabbarsa a masallaci. Sannan sai ya ce wa mutane da suke masallaci, sahabbai, ya ku sahabbai, ayyukum Muhammad wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama? Wai a cikin ku wai waye Muhammadun nan, waye annabin nan? Zuwa yayi faurin annabi yana neman sa, amma saboda tsabar tawadu'unsa da kankan da kansa aka kasa gane shi a ciki. Yace wai waye Muhammadin a cikin ku? Sai aka nuna mai, aka ce kaga hadha rajulu al-abyadu al-muttaki'u, kaga wancan mutumin, farin mutumin nan da ya danke shingida, ai shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya je wurin sa. Wani ya zo yana neman annabi sallallahu alaihi wasallama bai gane shi ba, kuma ya ji ana cewa ai alamarsa akwai tambarin annabta a gadon bayansa a nan gurin. Da ya zo ya lallaba ya zo bayansa, manzon Allah yana hadisi yana zantar da mutane, sai ya fusge dan mayafin. Da ya fusge mayafin sai gadon bayan annabi kafaɗarsa sai ta sauka, sai gashi Muhammadun Rasulullah a rubuce. Shi daman ya zo ya tsegumi ya tabbatar da shin annabin da gaske ne. Annabi ya juya ya gan shi ya yi dariya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma manzo Allah yana zama da miskinai, yana zama da yara, yana zama da mata, yana zama da ƙanana, yana zama da mabukata, yana cin abinci tare da su. Wani taimaka ma bar maka minti 2 dan ka je kai talikin ka kai ma. Abin da ya faɗa daidai Allah shi ba mu lada, an da ne kuskure Allah ya mana afa. Kaga abin da nake gaya muku, kaga wannan takardun gasa na ɗebo su zuwa ne in zo in juye muku su gaba ɗaya wallahi. Amma kaga wannan mutumin ya Malam, Allah shi albarka, Allah ya saka da alkhairi, wafaqakum Allah, barakallahu fikum, shukran jazilan, masha Allah. Bukatar ka ta biya. Je ka tafi.
To alhamdulillah, kun ga yayi tabbatar da abin da na faɗa na cewa lokacin da aka ba su gaskiya an musu ƙoro. An ba wa malam dama na kafin mu shigo nake cewa kamata ya yi a ce sati guda aka bayar. Ko a idan ma aka Yauwa, akan dai mu'amala.
Mu'amala. Mako guda.
Mako guda ne kawai na ma'amala, a shi a ɗauki kowanne sashe na ma'amala a ƙwanƙwasa shi sosai, ya taushi sosai yadda za a fahimce ta. Kaga kafin ka zo haka na faɗa, kuma kai ma ka zo ka tabbatar da wannan. Amma dai dama ganganci aka yi, aka haɗo malaman, ya sunansu, limaman juma'a, aka zo aka ce wasu zo su yi magana a wannan tsakanin ɗan ƙaramin lokaci. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya tabbatar. Akwai tambayoyi da aka rubuto wanda malam zai amsa yanzu. Na'am? Oh, a kira sallah kafin abin nan? Eh, to shikenan, eh, a bari sai a kira.
Ya yi aiki? Eh, bashi, eh, haka ne. Alhamdulillah. Muna godiya ga Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya da wannan taliki mai mahimmanci. Allah ya saka masa da alheri, ya masa albarka. Kamar yadda na faɗa cewa babu mu'amala babu ne mai faɗi mai yawa, kuma rayuwar gaba ɗayanta mu'amala ce. So duk abin da ka ɗauka a ciki kamata a ce mako guda, domin muka gyara mu'amalanmu mun gyara rayuwarmu gaba ɗaya. Duk matsalarmu gaba ɗaya ta mu'amala ce. Sau ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bi loko lokon mu'amala duk ya saita ta. Hatta maganar da shi mai gabatarwa baban namu yake faɗa to su ma limaman juma'a sai da Annabi ya saita su. Yace yassiru wala tu'assiru, wa bashiru wala tunaffiru, wa atalifu wala takhtalifu. Mai ce fa inna dula salati wa qisar al-khutab mi'nnatun min fiqh al-khatib ko ar-rajul ko al-imam. Sallar juma'a ana ba da ita da siga huɗu. A tsawaita sallah, a tsawaita huɗu ba, ya saba sunna. A tsawaita huɗu ba, a takaita sunna, a takaita sallah, ya saba sunna. A takaita huɗu ba, a takaita sallah, ya saba. To abin da kuma su ma mu ba sa so, idan ka takaita huɗu ba ka tsawaita sallah, wani ba zai dawo masallacin ba, kuma shi ne sunna asali. Idan misali minti 30 ne na huɗu ba da sallah, to kamata ya kai huɗu da minti 10, kai sallar minti 20. Ko kun ga kuma ba su da kuke ba. Na'am. Tsawaita sallah da takaita huɗu ba shi ke nuna an fi muhimmanta aiki akan surutu. Mu kuma yanzu kun fi son mu muku surutun da yawa, muku sallar gajeriya. Ma'ana kun fi sha'awar magana da yawa da kuma aiki kaɗan. Yasa sai a huɗuban minti 30, a sallar minti 5. Amma da za a yi muku huɗuban minti 5, a yi muku sallar minti 30, ba za ku dawo ba. To shi ma a sallar sai da Annabi alaihi salatu wasalam ya takawa limamai birki. Ya ce ayyuhan nas innakum munaffirun, man salla bin nas falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa zal haja, wa man salla li nafsihi falyudawwil ma sha. Ya ku limamai, kuna koran mutane. Wanda zai sallah da mutane ya takaita, akwai tsoho, akwai mara lafiya, akwai mai buƙata. In shi kadai zai sallah ya Bakara ya Ali Imran ya ta yi, ba mai tsaye da shi. Mai tambaya ta farko ya ce, malam, tambaya ta a nan shine, mutum zai iya yin ƙiyamun laili a sirrance ko dole sai a bayyane?
Me a sirrancen? Ƙiyamun laili a sirrance ko karatun cikin ƙiyamun laili a sirrance? Wanne yake so a sirranta? Ita ƙiyamun lailin ya yi ta ba mai ganinsa, ko kuma ya karatunta ba mai jinsa? Wanne yake nufi? Wani mutum ya tambayi Huzaifa, bari ku ji wata amsa. Wani mutum ya tambayi Huzaifa, ya ce, ya zan gane ni ba munafiki ba ne? Ina tsoron mutu munafiki. Sai ce, kana yin sallah a ɓoye ba mai ganinka, kuma kai zunubi kana istighfari? Ya ce, to tafi, kai ba munafiki ba. In dai za ka samu wani ɓoyayyen aiki da ba mai ganinsa duk duniya daga kai sai Allah, to kai ba munafiki ba ne. Daga cikin abin da ake to mutum ya sirranta a rayuwarsa, sallar dare. An ce da yawa tabi'ai suna sallah, a wani littafi a Hawalus Salaf, matansu ba su san suna yi ba. Sai mutum ya shekara 10 yana azumin nafila, matarsa bata sani ba. Za ta kawo masa abinci ya kamar ya ci, sai ya zuba shi a wani bai fita ya ba almajirai. Kar ta gane yayi sahur, kar ta gane yayi buɗe baki, kar ta gane bai ci abinci da rana ba. Wannan sirrin ne bainal abdu wa baina rabbihi. So da haka duka biyun ana buƙatar su, ka ɓoye sallaka, ka ɓoye karatunka. Amma shi karatun ba a son ka ɓoye shi yadda ba a ji kwata-kwata, saboda hadisin Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar. Annabi alaihi salatu wassalam a cikin Sifatu Salatin Nabi ya fito yana zagaya al'ummarsa, sai ya wuce ta gidan Sayyidina Umar yana karatu qiyamul laili, duk ya cika unguwar da karatu, duka ana ji. Ya zo ya wuce ta ƙofar gidan Sayyidina Abubakar, gashi yana sallah amma baka jin me yake cewa. Ya wuce ta gidan Abu Musa al-Ash'ari, shi kuma yana rera karatu da murya mai daɗi, sai da Annabi ya saurara ya ji. Da safe sai ya ce sai na Abubakar, jiya na wuce ka kana sallah ba a ji. Sai ce, wanda nake yi dan shi ya ji. Ya ce, kai kuma Umar, na wuce ka kana sallah ka cika unguwa da sauti. Ya ce, dan na kori shaidan ne in tashi mai bacci. Wata rana an taɓa kawo min ƙarar wani limami aladani, sai ya tashi ƙarfe 3. In ya tashi ƙarfe 3 sai ya kunna Alƙur'ani a unguwar, sai ya sa sifika ya buɗe. Mutanen unguwa suka daina bacci. Sai ya buɗe Alƙur'ani ya sa sifika ƙarfe 3n dare har asuba. Shi da mutanen unguwar suka kawo ƙararsa. Shi ne na kira shi, na ce, ladan, kana ƙoƙari sosai, Allah saka da alheri, wa na zuga shi. Na ce, amma mutane sun ce kana buɗe musu. Su ce, eh, yo malam, Ƙur'ani ne ba sa so. Na ce, a ba Ƙur'ani ne ba sa so. Na ce, ba Ƙur'ani ne ba sa so ba, ka san da daddare lokacin bacci ne, waje alna nawmakum subata, wani daga ofis yake, wani daga gona yake, wani daga yana buƙatar ya bacci ya huta. Wannan ka rage muryar daidai yadda kai zaka ji. Kai kake son ka ji ko su kake so su ji? Idan kai kake so ka ji, ka buɗe daidai yadda zaka ji. In su kake so su ji, to su ko ba sa so su ji yanzu, bacci suke so su yi. To shi da ya karanto masa wannan hadisi na cewa Sayyidina Umar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai Umar, rage muryarka, kai kuma Abubakar, dan ƙaro muryarka, ce kai kuma Abu Musa, Allah ya baka daɗin murya da sarayar murya irin wanda ya ba Annabi Dawud. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai saita abin bai yawa ba, bai yi kuma wato ƙasa ba. To haka ya kamata ka ɓoye sallar, ka kuma taƙaita karatun yadda kunnanka yana ji don kana rerawa. Wanda ya ce, malam, a gida ina tare da mahaifina, na kasance idan na kuna kwaikwayon sunna, to shi mahaifin nawa baya so, kamar tsayar da gemu. Wani malam yana ci mana ka tsayar da hannunka kafin ka tsaye da gemunka. Wasu za ka ga tabbas sun tsaye da gemu, sun ɗage wandonsu, amma ba su tsayar da gaskiya da amana da girmamawa ba. Har sai su jawo ana jin haushin gemu, ana jin haushin ɗage wandon. Domin wannan sunna ce ta zahiri. Sunna ta zahiri idan baka tsaye da sunna ta baɗini ba, sai ta jawo a soki sunnar zahirin. Yanzu misali, mutum ya baka kuɗinsa ka cinye, kuma ya ganka da gemu haka, ya ga wannan ka ya ɗage, kuma ya baka kuɗi ka cinye, ya baka amana ka cinye, ka masa magana ka yi ƙarya, ka yi alƙawari ka saba. Ya ba zai ji haushin gemun bai ji haushin Ba daga wandan bane, ba daga gemun bane, daga kai ne. Kai ka jawo wa gemun da wandan matsala, saboda baka tsayar da siffofin da shi mai gemun yake da su ba. Yanzu gashi a doktor yana gaya mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tawadu, kai kana da gemu kana da girman kai. Annabi yana da tausayi, kai kana da gemu kana da kaushin hali. Annabi yana da kyauta, kai kana da gemu kana da rowa. Annabi yana cika alkawari, kai kana da gemu kana saba alkawari. Annabi yana son jama'a, kai kana da gemu kana kin jama'a. Annabi yana murmushi, kai kana da gemu ka turbina fuska. To ya ba za a kika ba? Za a kika ne ba dan gemu ba, dan kai ne baka da kirki. Saboda haka kai wannan. Sannan ka bi mahaifinka a hankali cikin hikima. Akwai wanda ya ce min mahaifinsa ya ce sai ya aske gemunsa. Na ce to ka je ka aske mana. A karamakalla, karamakalla, zan aske gemu na. Ce to mahaifinka ya ce ka aske, ba fa sunna ce. Na ce shi biyayya gare shi ba sunna bane. A karamakalla. Na ce to za kake so a yi? Na ce ba ni lamba mahaifin naka. Na ce ɗanka ne ya zo yake tambaya ta akan zai aske gemunsa saboda ka ce ya aske. Sai murmushi ya ce, malam, ba aske wanda nake so ya bai da kirki ne. Na ce shi kuma biyayya ce ta kawo shi cewa ya zo ya tambaye ni ne akan masa fatawa ya aske gemunsa saboda ka ce ya aske. Ni kuma sai na tambaye ka me dalili, don in ji in akwai dalilin da zai sa asken sai a aske, in babu dalili sai a bar shi da sunnarsa. Ce gaskiya ne malam, tunda ka shiga magana ta ƙare, amma ka gaya masa ya gyara halayensa, ya gyara halayensa. Da a cikin ‘ya'yana ba mai fushinsa, ba mai faɗarsa, ba wanda ba shi da kirki irinsa, kuma shi fi kowa tsawon gemu. Baya son yan uwansa, ba shi da zumunta. Na ce to kai ai kai ka jawo babanka yake ganin gemun naka bai cancanta ya tsaya ba. Na lallashi uban na shi kuma ne masa faɗa, na ce je gyara halinsa. Saboda haka wata ran kaga irin wannan akwai wata tawaya, domin in babanka yana son ka, abin da kake ma yana so. Idan yana ƙaunarka, abin da kake ƙauna ma shi yasa zaka ga wani kangararren yaro ne amma sai ga ana son sa a gidansu. Ko da haka ka yi ƙoƙari ka riƙe sunna kuma ka kyautata ma iyayenka. Malamin mutum zai bayar da zakka dole sai ya faɗa wa wanda zai bawa cewa zakka ce. To me laifin ba in ka gaya masa? Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Shi idan zaka ba mutum zakka, kai niyyar zakka ka bashi. Amma in akwai wata maslaha da zaka gaya masa zakka ce, sai ka gaya masa. In kuma babu wata maslaha da zaka gaya masa zakka ce, sai ka bashi kawai. Amma dai ka gaya masa zakka ce yafi, domin shi ma ya zama shaida a wajen Allah ranar kiyama ka fitar da zakka. Yasa ake bayyana zakka amma ake ɓoye sadaka, ake bayyana farilla, ake ɓoye nafila. Saboda shi wannan shaida ake so jama'a su yi maka kana sallah, kana zakka. Shi za ga mafi yawa rukunan musulunci a fili ake yin su don kowa ya maka shaida kana yi. Amma ayyukan nafila ɓoye su ake yi saboda wannan tsakaninka ne da Allah. Saboda haka ba laifi ka bayyanar da zakka in ba wata maslaha sosai ba, kar ka ɓoye cewa wannan abin da ka bayar zakka ne. A wani ya ce, Allah ya saka da alheri ma Allah ya ƙara lafiya. Malam, yaya mutum ya kamata ya yi da kuɗin da ya tsinta a hanya? Cikin babu mu'amala mun kawo tsintuwa. Tsintuwa kala kusan uku ce. Akwai abin da ran yake kwaɗayinsa, yake son sa, kuma yake damuwa in ya rasa shi. Kuma kuɗi mai yawa, kamar daga nawa ne mutum in ya zubar zai ji ya damu? Daga matsakaicin mutane, ba mai can ƙasa ba, ba can sama ba. Ai can sama wani zai yadda miliyan ma ba zai bi ta kanta ba, amma wani zai yadda 1,000 ma sai ya wuni yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai ausatun nas, matsakaitan mutane, su ake dubawa wajen yi ma abin da za a tsinta kima. Da haka suka ce abin da za a yar akwai mai kima, sannan wanda ya tsinta shi ma zai iya zama mai kima, sannan wani zai iya zama shi kuma da ya tsinta din abin bai da kima amma shi kuma yana da kima. Wani kuma shi bai da kima, abin yana da kima. Saboda haka sai ka nuna kimar ka. Idan abu ne wanda rai take sha'awarsa, take kwaɗayinsa, in tayar take damuwa, to wannan dole sai ka yi cigiyarsa zuwa shekara. Amma ka tsinci dabino ko goro akan hanya, wannan kaga ai wanda iyar da goro ko dabino ɗaya ba zai damu yana cigiyarsa ba. To abin duk da yake dukiya ce sosai, wannan sai ka yi cigiya zuwa shekara guda, kai ta ba da sanarwa.
In an samu mai shi a bashi, in ba a samu mai shi ba shekara ta yi, to sai a yi sadaka da shi. In abin da zai lalace ne, sai a je a yi masa kuɗi, sai a yi amfani da shi. In mai shi ya bayyana, sai a bashi kuɗinsa. Wannan je bayani ne dogo akan maganan tsintuwa da bayanin da aka yi akan kashe-kashenta. Amma dai a taƙaice, duk abin da yake da mahimmanci in ka tsinta kai cigiya. Wannan ya ce, malam, ina da ƙarancin fahimta da kuma mantuwa. Shi fahimta da mantuwa wataran hali ne, wataran kuma rashin sanin dabarar yadda za a saba wa ƙwaƙwalwa ne da lokacin hadda da yadda ake haddar, saboda akwai sari'ul hibzi, sari'un nisyan. Haka Allah ya halicce shi, nan da nan zai haddace, da an bar nan ya zube. Akwai bati'ul hibz, sari'un nisyan, zai daɗe bai haddace ba, kuma ya haddace nan da nan sai ya zube. Akwai kuma bati'ul hibz, bati'un nisyan, kafin ya haddace sai ya maimaita, ya maimaita akalla sau 100 sannan zai zauna, sannan kuma sai shekara 10 yana jawo abinsa bai manta ba. Sannan akwai kuma wanda shi aka fi so, shine sari'ul hibzi, badi'un nisyan. Waɗannan su suka fi morewa a rayuwa, nan da nan zai haddace, kuma abin da ya haddace din yana nan yana cin moriyarsa har tsawon lokaci. Amma abin da yake ba ilimi daɗi shine muraja'a. In kana son ilimi ya zauna, ka dinga yawan muraja'a. Duk abin da ka haddace ka dinga muraja'a sa. Kamar maktaba ka, zaka iya kasa littafanka kashi uku. Akwai littafin yau da gobe, ka ɗau wani littafi, ka ɗau wani fanni, kullum sai ka duba shi. Sannan ka ɗauki 'yan mako mako, sannan ka ɗauki 'yan wata wata, sannan ka ɗauki waɗanda su kuma kawai za a dinga ɗan duba su ne lokaci lokaci. Sai ga kowanne littafi yana samun haƙƙinsa gwargwadon yadda aka bashi, kuma sai ga ƙwaƙwalwarka tana. Sannan muzakara, ka haɗu da aboki kuna tattaunawa, shi ma yana ƙara riƙe karatu. Sannan aiki da shi. Sannan zaɓin lokaci kafin sallah asuba, bayan sallah asuba, bayan sallah magariba. Sannan rage cin abinci mai maiƙo da zai sa kai ta shan ruwa har jikinka ya mutu. Sannan maimaitawa a lokuta daban-daban. Maimakon ka yi 100 yanzu, to ka yi goma goma a lokuta daban-daban, sai ya fi zama. Kai goma goma sau 100 daban-daban ya fi kai 100n yanzu yanzu. So da ƙwaƙwalwar ka cusa mata abin da ya gaba ɗaya, abin da ya shiga gaba ɗaya lokaci ɗaya, to fita yake lokaci ɗaya. Amma abin da ya shiga kaɗan kaɗan, to haka in ya tashi fita ma kaɗan kaɗan yake fita. Don haka sai ka ga baka manta ba. Don ka saba da wannan da kuma addu'a. Na ƙarshe, malam, da Allah muna neman addu'a daga 'yan uwa akan wata larura da suke damun. Da muna roƙon Allah, muna tawassuli bi asma'ihil husna wa sifatihil ula. Allah biya maka wannan buƙata taka da ta dame ka, domin shi ma yana cikin babin mu'amala. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya roƙa ma ɗan uwansa buƙatarsa ta biya, to shi ma Allah ta'ala zai biya tasa buƙata. Wa man kana fi hajati akihi kana Allahu fi hajatihi. Abokina da yayi wa mahaifiyata rashin kunya, sai na daina yi mai magana. Malam, ya halatta? Ƙwarai ya halatta, amma ba magana zaka daina masa ba, ka nuna fushi akan wanda ya wulaƙanta mahaifiyarka. Amma kamata wannan da lambarsa da taka sai ka turo min in kira ku kai da shi, in ji me yasa bai san darajar mahaifiyarka ba, me ya faru tsakaninsa da mahaifiyarka har ya mata rashin kunya. In abu ne mu tilasta shi ya je ya bata haƙuri, ya nemi afuwarta, domin yadda kake son a girmama babarka, ya kamata ka girmama babar wani. Yadda kake son a girmama matarka, ka girmama matar wani. Yadda kake so a mutunta 'ya'yanka, ka mutunta 'ya'yan wani. Yadda kake son a mutunta ka, ka mutunta wani. Haka ne zamantakewar take. Amma a ce babar abokinka har kai mata rashin kunya, haka wani akwai buƙata a bincika a ji me ya jawo. Akwai abin da zai jawo. In mun ji abin da ya jawo wanda za a gyara ne, sai a gyara. Ka nuna kishi akan babarka da fushi akan an taɓa mutuncinta abu ne na mutunci, abu ne da ya dace. Shi kuma ya kamata shi kuma ya sako ya je ya nemi afuwarta. In kuma abin bai yi ba, to kuna iya sanar da mu, sai mu ga, sai mu shiga tsakani. Don wani abu ne da sai ya girma. Akwai gabar da aka fara ta ana ƙanana da ba a gyara ta ba har sai ta zama ta bi 'ya'ya da jikoki.
Muka zo za mu gyara abin. A wajen karatu ne, a tafsirin da na yi a Ramadana na shekara ta 2015, sai na ce duk wanda ya san yana gaba da wani, akwai gaba tsakaninsu da wani, to su ƙoƙari su shirya kafin Alhamis, domin duk ranar Alhamis ana yi wa mutane gafara a baban da masu gaba. Duk wanda ya sa akwai gaba tsakaninsu da wani, su shirya kafin 15 ga watan Sha'aban, domin a ranar Allah yana yin afuwa ga kowa amma banda masu gaba. Ashe ni ban shina ba, ashe mutane suna nan suna ta gaba, ana ta gaba, ashe gaba ta cika gari. Sai na wani abu, wani irin ɗan abin nan, nace to in akwai wanda ya san suna gaba da wani, ya sanar da ni in musu sulhu. Kafin Alhamis sai da muka karɓi case 50 na masu gaba. Wani ya ce, "Malam, ga lambar wane da wane, yau shekarar su 20 ba sa gaisa. Malam, ga wane da wane, yau shekarar su 10 ba sa gaisa. Malam, wannan ɗa da uba ne ba sa gaisawa. Wannan makoci, wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya amma ba sa ga maciji. Wannan ba sa haɗa fuska. Wannan makoci da makoci ne sun shiga gaba. Wannan da wannan suna gaba. Wane da wane ba sa haɗa fuska." Na ga abin ashe ana gabar ne. To muka kafa kwamiti, wasu a wasu jihohin ne suka dinga turo mana. Wato sai na ɗauka kawai sulhunta masu gaba, in ka mai da shi project ɗinka, ka ce na daina komai sai sulhunta masu gaba. Labarin gaban ma, labarin yadda gaban ya haɗu, wani zai baka takaici dalilin gabar, wani kuma ka ji dalilin gabar kamar ka ce a ci gaba, saboda cin amana da rashin mutuncin da aka yi a cikin abin da ya haifar da gaba, kamar ka ce a ci gaba. To amma dai a yi haƙuri da juna, babu mu'amala ne. Allah ya sa mu dace. Da haka Allah ya daidaita tsakaninmu, Allah ya mana afuwa, ya mana gafara, ya ji kanmu. Yan uwa, mun kusa shiga Ramadana. An tambayi Ibnu Qayyim, ya ce babban abin da zaka fuskanci lokacin ibada da shi shine istighfari, domin a kankare maka na baya, sai zaman ka shiga Ramadana ayyukan gafara suna ta zuwan maka. So a yawaita istighfari da sadaka. Wanda zai iya yin kunu ko ƙosai ko dabino ko ruwan sanyi ko dafaffen abinci ko ɗanyi, ba abin da yake jawo samun gafarar Allah irin ba da abinci, ko ɗanye ko dafaffe ko ruwa ko dabino. Ittaqin nara walau bi shiqqi tamra, ko tsagin dabino ne. Wanda yake ɗan kasuwa ne kuma ya rage. Ramadana ya zo ba watan cin zahama ba ne, watan ragi ne da neman gafara. Sannan mu shirya wa manyan ibadu a cikin wannan wata. Babban shine azumi. Ka kiyaye azuminka, ka kula da shi, ka yi shi akan ilimi. Mai bin sa shine qiyamul laili. Mai bin sa shine karatun Alqur'ani da yawaita shi. Mai bin sa shine ciyarwa. Mai bin sa shine shiga itikafi, zuwa umara a cikin watan Ramadan, shagala da ambaton Allah da zikiri. Amma ka san wani yanzu ya tanadi fina-finai da zai kashe ranar Ramadan da shi. Wani ya yi subscribing ɗin wasu tashoshi, za ka ji ana ta tallan musalsalat. Ramadana ya zo, za a yi cashi cashiyar Ramadan. Ko mu gane azumi ba azumin baki ne kaɗai ba. Azumi ya kamata idan ka ma ya azumi, ya kamata kunnanka da kaɗe-kaɗe da raye-raye, kunnanka ka kare shi daga kaɗe-kaɗe, ka cika shi da Alƙur'ani. Idonka ka kare shi daga kallon batsa. Bakinka ka kiyaye shi daga kalmomin batsa. Man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yata'a ta'amahu wa sharaba. Ka kiyaye bakinka. Ido yana zina, zinarsa kalle kalle. Kunne yana zina, zinarsa jin batsa. Hannu yana zina, tattabawa. Kafa tana zina, tafiya gurin zinar. To da haka Allah ya sa mu shiga da albarka da alkhairi. Allah ya karɓi ibadanmu, ya kankare zunubanmu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.